Sake haɗuwa da ku a wannan satin. A wannan satin zan muku bayani yadda ake yin kira ba tare da SIM ba zuwa 'yan uwa da abokan arziki da suke kusa kusa, ma'ana kenan maƙota, neighbor ka kenan. Za ka iya musu kira ko da babu SIM card a cikin wayanka. Kuma wannan wata application ce take iya yin wannan abun, kuma application ɗin ba ta iya kira zuwa waje mai nisa sai dai waɗanda suke kusa kusa da kai wanda basa nesa. Sau tarin yawa muna da matsaloli da 'yan uwa da abokan arziki da maƙota mu da suke kusa da mu kuma, amma sai mun yi amfani da kuɗi sai mu kira su. Wani ma kuma misali in yana da budurwa kuma budurwar shi za ta iya kasancewa tana kusa da gidansu, maƙociyarsu ne, amma sai ya zamana cewa sai da kuɗi a wayan shi zai iya kiranta. In sha Allahu da zaran ka kalli wannan bidiyo har zuwa ƙarshe za ka ga yadda za ka yi kake yin kiranka ba tare da ko sisinka ya yi ciwon kai ba. To, da fari kafin ka samu damar yin wannan abun kana buƙatar application mai suna P2P Offline. Kada ku damu, da zaran kun kalli wannan bidiyon daga farko har zuwa ƙarshe, in sha Allah za ku ga yadda za ku samu wannan application ɗin kuma da kanku. Wannan application P2P Offline Call gashi nan. Da zaran ka yi downloading ɗin shi a wayanka, ka ɗaura shi a cikin wayanka, sai ka tura ma ita ma budurwar ta kan waya wanda ta kasance tana kusa da ku ko neighbor ka ne take kusa. Misali ga wayan nata, bari mu je mu ga nata ita ma. To kun ga ita ma dai an tura mata ko? To bayan ka downloading dukan ku biyu kun tura ma junanku, sai ka ɗauki wayar taka ka buɗe wannan application ɗin. Za ka ga ya kawo ma communication without any network. Haka na nufin kenan za ku yi kira ba tare da ko sisi ba. Daga nan sai ka danna next, next, good. Zai kawo ka wannan page inda ya rubuta "What is your nickname" ba, sai ka bayar da ko sunanka ko ma menene. Misali in bayar da Sani Boy TV. Da zaran ka rubuta sunanka sai ka yi OK. Zai kawo maka wannan abun, sai ka yi allow, allow. Daga nan zai wuce da kai nan page inda za ku ga rubuta video call, a ƙasa kuma rubuta "Please enable WiFi". Za ka yi enable WiFi haka ka bari. Sai ita ma wayan natan ka ɗauka mata nata ka buɗe shi. Ita ma sai ka mata setting wajen suna, ka bar ta sunanta, misali my love, okay. Allow, allow, allow. Wasu wayoyin yana kawowa "Please enable GPS", ka buɗe location kenan. So ba matsala. Sai ka buɗe enable. Za ka sake buɗe wannan location ɗin ka sake rufe again ka koma. Bayan ka koma application ɗin, kun ga a wayana ya kawo mun web Tecno Pova 3 Air online. Wannan shine na my love ɗin da na rubuta na yanzu wayan nan. Mai refreshing. Kun ga ya kawo ta ita ma nata online ko? Nata ita ma online ne. To yanzu ba kira zamuyi ba, abin da zamuyi shine bari mu je kan voice call. Ka taɓa nan wajen ko voice call nan. Ita ma sai ya kasance ta shiga voice call a wayan nata. Nan. Ko? To da zaran kun zo nan wajen dukan ku biyu, sai abin da za ka yi a nan shine sai ka taɓa sunan call. Da zaran ka kira za ka ji wayarka ta fara ringing, nata ma kuma zai je mata a can inda take ɗin. Kaga kiran ya zo wajen ta. Accept. Shi wannan application kuma bugu da ƙari yana da video call nan wajen kenan, shine video call ba. Sa'annan ka kula duk lokacin da ka shiga shi wannan application ɗin, sai ka kula ƙasan nan in video ne sai ka taɓa video, in voice ne voice ne. To sai inda ka so. Sai kuma akwai abin da ban gaya muku ba. Shi wannan application idan ana yin waya da shi kuna cikin kira ba zai yiwu ka danna alaman jan key ba na kunna waya ko na kashe waya fuskan ya ɗauke. Sai dai ka bar fuskan a kunne haka kake maganan ka. Don in ba haka ba idan ka rufe fuskan muryan zai daina tafiya amma kiran kuma baya yankewa.
To sai kuma yadda za ku bi ku yi download na wannan application ɗin.
Ka buɗe Opera ka, sai ka taɓa wajen adireshin, ka yi typing na P2P offline calls APK. Daga nan sai ka taɓa search na gaban shi ɗin, sai ka buɗe page na farko da zai kawo. Sai ka taɓa download APK bayan ya kawo nan page. Daga nan wajen download zai fito a ƙasa, sai ka taɓa wannan download ɗin. Zai sauko da wannan application ne zuwa cikin wayarka. Bayan ya sauko da shi, to sai ka tura ma duk wani da kake so kuma ka calling da shi da kuke kusa. In kuma baka san yadda za ka yi download na application ba, na ajiye links a ƙasan wannan bidiyon, sai ka bibi links nan, zai kai ka inda za ka yi download na P2P offline a cikin wayanku. Sa'annan kuma bayan ya gama downloading na application ɗin, sai ka yi install ɗinta ya hau kan wayan. Daga nan kuma za ka iya tura ma duk wani wanda kake so ka yi amfani da shi.
To wannan shine hanyar da za ka yi download ɗin application ɗin, sai ka buɗe shi, sa'annan kuma sai ka tura ma ita ma taka budurwar hakan da kake so ka yi magana da ita. Amma fa kamar yadda na gaya muku ɗazu, kada ku manta, ba zai iya kira zuwa waje mai nisa ba, sai waɗanda suka kasance maƙota da kuma wanda ba sa nesa.